أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Zama na uku cikin jerin zama da muke gabatarwa a darussa takaitattu dangane da abin da ya shafi aqaid, ainihin aƙidoji na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin wannan ƙaramin jalsa da za mu gabatar yau, ainihin za mu yi magana dangane da maudu'i na albada. Sau da yawa a cikin kunnuwa ainihin mabambanta na bakunan malamai da ɗaliban ilimi har ma da mutanen gari, murka jin maganganu ainihin da fassara iri-iri dangane da abin da ya shafi albada, cewa 'yan Shi'a sun yi imani da albada. Menene bada? Kowa da irin yadda yake fassara ta. Wani ya ce albada shine ainihin sani bayan jahilci, wani ya ce a'a, abin da ake nufi da shi jahilci ne mutlaƙan, da sauran fassarori iri-iri wanda yake kuma ana jingina shi ga cewa Shi'a ne suke jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala imani da wannan abu ɗin. Da yawa sukan ce in aka na maganan albada a aƙidan Shi'anci, ana magana ne akan wata hala, wato wani mataki na rashin sani da Allah Tabaraka wa ta'ala ke da shi kafin daga baya ilimi ya bayyana masa, wa iyazu billah. Wanda duk wanda ya ji wannan ya san mutlaq kafirci ne, kuma mutlaƙan ainihin aƙida irin wannan babu wani ma daga cikin musulmi wanda yake jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala cewa akwai wani abu ya samu ko wanda zai samu a gaba wanda Allah ta'ala bai san da shi ba. Dukkan ɓangarorin musulmi, ballantana kuma makarantar ainihin Ahlul Baiti alaihi salam, waɗanda su ne suke fassara wannan Alƙur'ani ɗin da shi ne ya zamto manzuma, ainihin makaranta cikakkiya wacce take daga ita ne kowa ke iya fahimtar wane ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Ainihin ita ta fara gina wa mutane nagartaccen tunani da shimfiɗa musu hanyoyi wanda tashi za su iya kaiwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su iya sanin Allah Tabaraka wa ta'ala bisa bakin gwargwadon abin da suke da shi na ilimi. Idan muka dawo cikin littattafan Ahlul Baiti alaihi salam da littattafan malamai cikin wannan mazhaba mai albarka, za mu ga malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen sharhi wadatacce, yalwatacce ga ɗalibai da ma mutanen gari gaba ɗaya dangane da me Shi'a suke nufi da albada. In suka ce imani da albada, me ake nufi da albada? A takaicen takaitawa, kafin mu karanta hadisai dangane da abin da ya shafi albada, ittifaƙan malaman imamiya sun tafi akan cewa albada ba komai ba ne face imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da haƙƙin jinkirta abin da ya ga dama da kuma ainihin gaggauto da wani abu wanda ya ga dama. In muka ce haka, abin da muke nufi da shi kamar muna kishiyantar aƙida ce ta ainihin Yahudu wanda suke cewa inna Allaha qad fariga min kulli shay'in, wato Allah yanzu hannunsa ya kasance bayi da ikon sake yin wani abu. A'a, yayi duniya, yayi mutane, yanzu bai da ikon ƙara yin wani abu daban. Wanda wannan aƙida tana jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala naƙasu da sauran abubuwa. Makarantar Ahlul Baiti sun yi imani da cewa Allah yana da ikon ya jinkirta wani abu, yana da ikon ya matso da wani abu. Allah yana da ikon ya goge wani abu, Allah yana da ikon ya tabbatar da wani abu, kamar yadda za mu karanta cikin hadisi yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake labarta mana cikin Alƙur'ani, yana magana akan cewa Allah ta'ala yana tabbatar da abubuwa, yana goge abubuwa ya kuma tabbatar da su. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Ya zo cikin ruwaya, menene ma'anan yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit? Imam yake cewa ba me ake nufi da yamhu, da inda aka ce Allah na goge abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ainihin ya ga dama, me ake gogewa bayan abin da aka riga ya kasance a baya? Sannan me ake tabbatarwa in ba abin da a da babu shi ba? Ya zo cikin littafin ainihin tauhid na Muhammad bin Ali bin Hussein, wanda muka fi sani da As-Saduq, ya yi babi mai suna Bab Albada, cikin shine babi na 54 cikin littafin tauhid na Shaku Saduq. Ya kawo magana daga a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam mai tsawo, wanda za mu karanta muhallin shahid a ciki insha Allahu ta'ala.
An Hisham bin Salim wa Hafs bin al-Bakhtari wa gairihima, wato ainihin hadisi daga waɗannan malamai ɗin, an Abi Abdullahi Sadiq alaihi salam. An tambayi Imam Sadiq alaihi salam dangane da ma'anan wannan aya ɗin, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Me Allah ta'ala yake nufi da faɗinsa cewa yana goge abin da ya ga dama sannan kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama? Imam yake cewa wahal yamhullahu illa ma kan, shin Allah yana goge wani abu ne face abin da da akwai shi? In ka ji an goge, dama akwai shi, yanzu sai aka shafe shi. Wahal yathbutu illa ma lam yakun, sannan da yake tabbatarwa, me yake tabbatarwa? Ana tabbatar da abin da da babu shi ne. Abu wanda da babu shi sai a tabbatar da shi. Wannan shine ma'ana na albada a taƙaice. Allah na da haƙƙin ya shafe wani abu wanda a da akwai shi, yana kuma da haƙƙin ya samar da wani abu wanda a da babu shi. Rashin samuwan abun a baya baya nufin jahiltan Allah Tabaraka wa ta'ala ga wannan al'amari ɗin. Kazalik shafe wannan abun a yanzu baya nufin Allah Tabaraka wa ta'ala bayi da sanin akan cewa zai shafe shi. Kamar yadda ya zo cikin shari'o'i, wannan na da misali da yawan gasken gaske cikin shari'o'i. Mun ga cewa kowace shari'a ta samu daga baya aka shafe ta, wannan ba da ne. Al'umma keɓantacciya ta annabi daga cikin annabawa za a shar'anta mata shari'a na wani lokaci, daga baya a shafa shari'a. A yau ɗinmu babu wanda aka yarje mishi ya amfani da shari'an Annabi Isa ko Annabi Musa, tare da cewa annabawa ne da shari'ansu, Allah ne ya ba su shari'an. Amma a yau da zaka bauta ma Allah da shari'a ta Annabi Isa ko ta Annabi Musa, Allah ba zai karɓa daga gare ka ba, saboda mene? An shafe ta. Wannan shine abin da muke cewa ba da. Cikin shari'ar musulunci ma ƙashin kanta muna da abin da ake kira da annasikh wal mansukh. Hukunci ayyananne Allah ya ainihin ya shar'anta sa a wani lokaci daga cikin lokuta, sannan bayan wani lokaci Allah Ubangiji sai ya goge wannan hukunci din. Menene wannan? Tabbatar da da abu ne wanda yake babu shi da kuma goge abin da yake da akwai shi. Magana mai tsawo dangane da abin da ya shafi albada, akwai hadisi da yake cewa ma azzama Allahu azza wa jal ko ma uzzima Allahu azza wa jal bi mithli albada. Wannan Imamu Sadiq ne ke faɗan cewa ba a taɓa bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abu wanda ya kai imani da albada ba. Wato imani da albada wani mataki ne na imani ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda a ciki akwai girmama al'amarin Allah, akwai kore mishi na ƙaso. Me yasa? Akwai hadisin da ya ƙoƙarin ainihin ya takaita mana abin da yasa ake cewa imani da ba da abu ne wanda ake bautawa Allah da shi wanda a baya babu wani irin bauta da ta kai wannan bautan, domin rashin imani da ita yana jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala na ƙaso. Yake cewa laisal bada'u kama yazunnuhu juhalun nas bi annahu bada'u nadamatin ta'ala Allahu an zalik. Bada ba wai kaman yanda da yawa daga cikin mutane yanda suka jahilci al'amarin suke ɗaukan aka ce ba da ana nufi da shi bayyanar wani abu ne wanda ainihin yanzu ake nadaman da dama ya kasance tun a baya. Mutum ne yake aikata wani abu a baya, daga baya sai ya nadama akan wannan aiki din, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmi aikata haka domin yana da ilimi ga ainihin abubuwan da suke faruwa da waɗanda suke faru gabanin ma faruwansu, masu faruwa a yanzu da na gaba, yana da sani a kansu. In ya samar da hukunci a wannan lokacin, maslaha ce ta hukunta samar da hukuncin nan a wannan lokacin. Maslahan nan in ta ƙare, Allah zai iya goge wannan hukuncin a take. Ba hakan baya nufin cewa to in Allah ta'ala ya san maslahanta zai ƙare, me yasa ya samar da ita? Sanin shi da cewa akwai maslaha a ciki yasa ya shar'anta ta. Yayin da maslahan ta ya ƙare, ainihin akan iya shafe ta. To ba irin wannan badaɗin ta mutum ake nufi wanda ya aikata abu ya nadama ba, ba irin ta ba. Walakin yajibu alaina an naqirra lillahi azza wa jalla bi anna lahu albada. Yace wajibi ne mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala imani da cewa yana da ba da. Bada da wace irin ma'ana? Ma'anahu anna lahu an yabda bi shay'in min khalqihi fa yakhlaqahu qabla shay' thumma ya'damu dhalika shay' wa yabda bi khalqi ghayrihi. Abin da yake nufi ya ce ba da da ma'anan cewa Allah ya halicci wani abu a cikin wasu halittu nashi, sai ya halicci wani abu sai ya gaba ya ainihin matso da wannan abu din akan waninsa, ya matso da shi akan waninsa, daga baya kuma sai ya shafe wannan din da waninsa. Kamar yadda muka ba da misali a cikin shari'o'in musulunci akwai abu irin haka.
Aw ya'muru bi amrin thumma yanha an mithlihi, aw yanha an shay'in thumma ya'muru bi mithli ma naha anhu. Ko kuma yayi umarni da wani abu daga baya kuma sai ya hani ga shi, ko yayi umarni da wani abu ko ya hana wani abu daga baya sai ya umarni da wani abu a maimakon abin da ya hana. Duka wannan ba da ne. Yace wa dhalika mithlu naskhi shara'i wa tahwil al-qibla wa iddat al-mutawaffa anha zawjaha. Kaga waɗannan misalsalai ne ya bayar. Dukkan su in muka ga za mu ga cewa akwai lokacin da suke da hukunci keɓantacce, daga baya aka canza musu wannan hukunci ɗin. Daga ciki akwai abin da ya kawo misali naskhu shara'i. Shari'an Annabi Musa ba ita ce zamanin Isa ba, ta zamanin Annabi Muhammad ba ita ce a zamanin Isa ba. Haka zalika kuma mene, haka zalika qibla. Qibla a wani lokacin ta kasance wani gurin ne daban, haka zalika a yanzu ma wani lokaci ɗin ne daban. Duk waɗannan matakai ne, su ne abin da ake ce musu da albada. Yayin da aka ce imani da albada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba komai yake nufi ba face wannan, cewa Allah yana da haƙƙi ya samar, ya jinkirta, ya matso, ya halitta, ya shafe wannan halitta ɗin, kamar yadda ya zo da yawa cikin ruwayoyi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara tsawon rayuwar mutumin da ya kasance yana ziyara na dangi, yana sada zumunci. Wannan yana ƙara masa a cikin tsawon rayuwarsa. Kazalik yana daga cikin abubuwan da ke kawo mene gaggawan ya zamto Allah ta'ala ya sa mutum ya yi mummunan ƙarshe, shine mene tamadi, yin nutso cikin aikata miyagun laifuffuka. Ya ci gaba da kawo maganan dogo ne, ya ce wa ma'uzzima Allahu azza wa jal bi shay'in afdala min al-iqrar bi anna lahu al-khalqa wal amra wat taqdima wat ta'khira wa ithbat ma lam yakun wa mahwu ma qad kan. Yace ba ko ba a taɓa girmama Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abu ba fiye da a tabbatarwa da Allah cewa yana da haƙƙi a cikin halittunsa da al'amuransa. Ya halicci wani abu daga baya ya shafe shi, ya umarni daga baya ya shafe umarnin, wa taqdim wa ta'khir, da matsowa da jinkirtawa, ainihin ya samar da wani abu a farko ko ya jinkirta shi zuwa ƙarshe. Wa ithbat ma lam yakun, da kuma tabbatar da abun da a baya babu shi. Me yasa da ba a samar da shi ba? Shin hakan yana nufin a wancan lokacin da babu wannan abun Allah ya jahilci maslahan da ke cikin abun ne? A'a, amma maslaha ce ta iktida'in abun a yanzu ne zai kasance. Yace wa mahwu ma qad kan, da kuma goge abin da yake da yanzu da akwai shi yanzu kuma an shafe shi, kamar misalin shara'i da muka yi magana. Wal ba da huwa raddun ala al yahud, ba da kuma raddi ne, mai da amsa ne ga Yahudawa waɗanda suka ce mene, li'annahum qalu inna Allaha qad fariga min al-amr. Su suna tabbatar da cewa Allah ya kammala halitta, ya kammala komai, yanzu babu wani abu wanda zai iya ƙara samar da shi a cikin halittansa. Ya ce faƙulna inna Allaha kullu yawmin fi sha'an, cikin ko da yaushe Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ikon ƙari a cikin halittansa, kamar yadda ya tabbata cikin Alƙur'ani. Allah na da iko a kowane lokaci ya ƙari cikin halittunsa, ya samar da abun da a baya babu shi, ko ya shafa wani abu wanda yake a baya akwai shi. Wa inna ma huwa, yake cewa yuhyi wa yumit wa yarzuqu wa yaf'alu ma yasha'u wal bada'u laysa min nadama. Ainihin yana rayawa kuma ya kashe, ya azurta, ya aikata abin da ya so masa. Bada baya daga cikin ba da na mutum. Bada na mutum ita ce ta nadama, kamar yadda Larabawa suke faɗa, yana kawowa cewa badali shakhsun fi tariqi, bi ma'ana zahara, wani mutum ya bayyana mun akan hanya ta ina tafiya. Wannan ma'anansa albada bayyana ne a bayan rashin bayyana. A yanzu ne ya bayyana maka, a baya fa, a baya ba baka san zai bayyana maka ba. Irin wannan ba da din, ta'ala Allahu an zalik, Allah ya girmama a jingina mai irin wannan, cewa wani abu ya bayyana masa wanda a baya bai san da shi ba, Allah ya girma haka. Shine ya kawo faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Wannan wani irin ba da ne a nan? Nan albada al-lughawi ne, ba da wacce take ta ɗan adam. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ainihin sai wani al'amari daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana musu wanda su ba su tsammaci haka daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. A da wani zaton suke daban, abin da ya bayyana musu kuma wani abu ne daban. Kaga yanzu wani abu ne ya bayyana bayan jahilci ya gabata masa. To irin wannan ba da ɗin yan Shi'a suna nesanta kansu da shi dukkan nesantawa. Duk wanda ya zamto ainihin yana da nau'i na bibiya ga zantukan Ahlul Bait, ga zantukan malaman Shi'a, zai ga cewa wannan ba da ɗin malamai sun kore ta mutlaqan, cewa jingina wa Allah ta'ala sani Bayan wannan sanin jahilci ya gabace shi, wani abu ne wanda yake muttafaq, malamanmu sun tafi akan haramcinsa. Mahimmancin ba da ya tabbata cikin hadisi da yawan gaske gaske, kamar yadda muke faɗa, hatta na annabawa. Yana daga cikin abin da annabawa Allah ta'ala ya aiko su da cewa bai taɓa aiko wani annabi ba face sai da ya sa shi ya imani da wannan abu ɗin, albada, kamar yadda yake a cikin hadisi cewa ma tanabba'a nabiyyun qat hatta yuqirra lillahi azza wa jal bi khams. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face sai wannan annabi ɗin ya yi wa Allah iƙrari da abubuwa ƙwara biyar, sai ya tabbatar wa da Allah waɗannan abubuwa ɗin. Bilbada, na farko albada, wal mashi'a, was sujud, wal ubudiyyah, wat ta'a. Ya tabbatar da mene? Allah ta'ala ainihin bil mashi'atu was sujud, tabbatar da Allah ta'ala duk lokacin da ya so abu, wannan abun sai ya kasance. Haka zalika as-sujud, cewa sujjada wata sifa ce da ta keɓanta Allah kawai, ba ta taɓa yiwuwa a yi musharakan Allah da bayinsa a cikin sujuda. Wal ubudiyya, da mutlaq ɗin bauta, wa ta'a, da kuma yin biyayya. Kazalika yake cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan qat illa bi tahrimil khamr wa an yaqirra lahu bil ba da. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face sai wannan annabin an haɗo shi da hukuncin haramcin shan giya, sannan kuma ya tabbatar wa da Allah Tabaraka wa ta'ala haƙƙin jinkirtawa da ainihin matsowa, haƙƙin shafe abin da yake da akwai shi da samar da abin da yake a baya babu shi, wato albada kenan. To a taƙaice insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tsaya da jalsan mu a yau. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.